To fa, mai sauraro, kamar yadda kuke ganin wannan fitacciyar jaruma wadda aka fi sani da suna Maryam a cikin shirin fim nan na Labarina. Duba da yadda iyayenta suke kan ci gaba da nuna farin ciki da kuma godiya a yayin da wannan fitaccen jarumi wadda aka fi sani da suna Mai Nasara ya samu ziyartar gidan su Maryam. Kamar yadda yake kan ci gaba da gaisawa da iyayen nata. Duba da yadda abin ya yi matukan burge 'yan kallo gaba ɗaya da kuma masoyan wannan fitacciyar jaruma Maryam a cikin shirin fim nan na Labarina. Kamar yadda mahaifiyarta take kan ci gaba da bayyanawa, Allah kuma ya daɗa ɗaukaka wannan shirin fim naku mai suna Labarina, Allah kuma ya daɗa kara muku basira gaba ɗaya. Duba da yadda abin ya yi matukan burge 'yan kallo yadda aka ɗauka wannan bidiyon gaba ɗaya, kamar yadda mahaifiyar Maryam take kan ci gaba da nuni da cewa a gaskiya a baya ana ɗauka da cewa duk wata yarinya da ka kalle ta a makarantar Kano ta lalace, amma a bisanin gaskiya ita da 'yarta ta shiga wannan harkan shi ta ga abin ba haka ba ne. Duba da yadda gaskiya da take kan ci gaba da nuni da cewa duk inda ka ga mutum ya zama ɗan iska ko kuma ya zauna a gaskiyar ne bayani shi ya so, amma dai ana fatan Allah ya shirya mana zuriyar mu, 'ya'yan namu gaba ɗaya. Duba da yadda take kan ci gaba da bayyanawa, kuma yanayin maganar da take yi ba na jahilci ba, magana ne na ilimi wanda ya jawo hankalin al'umma gaba ɗaya. A yayin da take kan ci gaba da furuci da cewa don Allah bai dace a ce cewa in an tashi ana furtawa ana jama'u gaba ɗaya akan 'yan masana'antar Kano gurɓatattu ne gaba ɗaya, dan duba da hakan bai dace ba. Dan haka dai masu sauraro, yanzu za mu sake muku cikakkun rahotannin gaba ɗaya. In kuma wannan shine farkon ziyartar mu, za mu ku saya da muku danna mana subscribe kana da alamar ƙararrawa kamar haka. To masu sauraro, kamar da yadda dai wannan fitaccen jarumi wanda aka fi sani da suna Mai Nasara a yayin da cikin ci gaba da nuni da cewa a gaskiya umma na gode sosai kuma na yaba da yadda aka yi mini tarba. Duba da yadda kuma a gaskiya ba abin da ce sai dai godiya, kuma Allah ya saka gaba ɗaya, Allah haɗa mu a gidan aljanna. To a gaskiya abin ya yi matuƙar burge Maryam a yayin da Maryam take kan ci gaba da nuni da kuma nuna farin cikin ta yadda har ya amince ya zo ya kawo ziyara cikin gidan nasu. To mai sauraro, don Allah nan za ku dakace mu shi daga baya kuma za mu shiga mu ci gaba da za ku ɗau muku cikakkun rahotannin kamar yadda aka saba.